Mecece desktop computer? So desktop computer an fi sanin su da PC, wato personal computer. Kun fahimta? An ƙirƙire ta ne a 1989. So kamfanin IBM ne suka fara ƙirƙira, sun ƙirƙiri IBM 5150. Kun fahimta? So tana da faɗi sosai, tana da girma sosai. Kun fahimta? Ta fi laptop girma. So za ka iya amfani da ita wajen a office, za ka ga ana amfani da ita wajen aiki haka da sauransu, wajen rubuta takardu. Za ka ga ana amfani da ita wajen game, za ka ga ana amfani da ita wajen programming, wajen video editing, wajen business. Za ka ga duk office ɗin da za ka je sai ka samu wannan desktop ɗin, za ka ga an aje ta a nan. So akwai kuma makarantu haka, su ma za ka suna amfani da su. So a gida ma za ka ga ana amfani da su. Ita kawai matsalar ba za ka iya ɗaukar ta kai ta yawo da ita ba ne ba. So dole sai dai ka aje ta waje ɗaya saboda tana da faɗi, kana kuma tana da sauri sosai. Kun fahimta? Ƙaramar desktop za ta iya maka abubuwan da baka tunani. So shi yasa muke sa wannan desktop computer, za ka ga ko ina ana amfani da su. A office, a makarantu, a gidaje, a ina ne. Kawai dai su ba su fitowa ne da batir. Sai dai ban sani ba, maybe zuwa gaba za su rinƙa fitowa da batir. So for now dai wanda ke gare mu ba sa fitowa da batir. Kana kuma za ka ga ta fito da keyboard ɗinta daban, a mouse ɗinta daban, da dai sauran abubuwa haka. Kun fahimta? Daban-daban ita take fitowa. Amma tana da sauri sosai. So yanzu ma desktop ɗin da ake yi wa komai da komai yana cikinta. Kawai keyboard da mouse za ka sa ka ci gaba da aiki da ita. Akwai touch screen yanzu, komai za ka iya yi. Kun fahimta? So yanzu wata ma desktop ɗin ka saya ba ma ka buƙatar ka sayo mouse ko keyboard. So babu abin da ba za ka iya a cikinta ba. Okay, so Allah ya taimaka.